Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka. Shirin Kuncin Talaka shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV ke kawo muku a kowane lokaci domin ganin yadda al'ummomi ke rayuwa da kuma irin yadda kunci ke damun talakoki a wannan nahiya. Ku kasance da wannan gidan talabijin domin ganin wannan shiri.
Yanzu mutane an yawa. Yanzu idan ka fita Kosori, da inda muke tunanin za a mai da tashar, an yi gidan mai gaba da shi kuma dan auna mutane sun gidaje. To har in ana so wannan tashi ko ta ci gaba da aiki, to ina za a kai ta? Muna ganin inda aka kai ta can, su a tunanin local government, a tunanin gwamnati, nan ne ya fi dacewa. Amma kuma mutanen unguwa suna ganin wurin ya nisa. Eh, tabbas ya nisa. To amma in ba nan ba, ina za a kai ta?
Yau ko ma'aikaci ya aji aiki, ƙoƙarin shi ya samu mota gob ko wani abu ya je riƙa haya. Duka kaga bangon nan ɓangaren na sufuri an mai rubdugu.
Hakika mun sani da kai da kaya duk mallakar wuya ne, kuma dukkan wani abu wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma ciyaman na Katsina Local Government za su zo da shi, mun tabbatar, mun yi imani da za su zo da abu don ci gaban al'umma.
Ni na ji akwai masu koke-koken kaman hilin bai kai ba. To na tabbatar masa awo ne, saboda tashar da aka tada an san yawanta, wadda za a yi sabuwa an san. Kamar mutum ne zai gina gida, kana da gida ƙarami, ka samu yalwa arziki, ai wanda za ka yi, za ka yi wanda ya ɗara naka.
Eh, to alal hakika zai iya zama ci gaba, zai iya zama rashin ci gaba.
To kullum mu ba mu amfani da damar da muka samu, gasan rai gasan zuciya. Idan local government ko wani wuri za a baka wuri, za a ce maka temporary shed, temporary, wanda duk abin da aka baka shi temporary, wata rana mai shi zai ansa.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri mai suna Kuncin Talaka, wanda shiri ne wanda ke leƙawa lungu da saƙo domin ganin yadda mutane suka tsinci kansu a halin rayuwa. A halin yanzu muna a tashar Ƙofar Guga domin jin ta bakin babban sakatare na wannan tasha game da wancan issue da muka tattauna a wancan karo na tada tashoshi guda biyar da za a yi a faɗin Katsinan Dikko, wanda za mu zanta da al'ummomin da suka jibanci wa'annan abubuwa, a shugabanni da sauransu, domin jin ta bakin wa'annan al'ummomi da suka yi koke a halin yanzu. Muhammad Kabir Musa yana ɗaya daga cikin sakatare na wannan tasha, kuma shine mai kula da shige da hice akan rubutu na wannan al'amura na tashar Ƙofar Guga. To za mu so mu ji yaya batun a tada tashoshi ya canza masu sheƙa, ya zo maku a wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Da farko dai sunana Muhammad Musa, sakatare na NURTW Ƙofar Guga Branch. Alal hakika, Alai Musbahu, wannan wani abu ne muke ta jin shi kamar wai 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 wai, sai muka samu takarda daga local government, Katsina Local Government, ta inviting namu, ta je ta sanar da mu ga shirye-shiryen da gwamnatin jihar Katsina ke yi ta tada tashoshi. To alal hakika wannan abun wani al'amari ne wanda ya zo ma jama'a gaskiya kusan in ce bagatatan, kuma daga farko an ce mamu babu wannan abu. Wata tasha ce kwara biyu mai girma gwamna zai hidda daga cikin gari ɗaya, saboda go-slow ita ce tashar Ƙofar Marusa. Tashar Ƙofar Durbi kuma za a ba wani bawan Allah ita ya yi makaranta ta ɗiyan marayu, waƙafi kenan. To ba'adu bayan haka, daga baya sai muka ji abun ya koma kusan in ce generally tashoshin da ke cikin tasha. To gaskiya wannan dai wani al'amari ne wanda mu ba yadda za mu yi, 'yan jihar Katsina ne mu, muna ƙoƙarin bin doka da oda.
Amma kamar yadda ciyaman na Katsina Local Government ya ba mu umarni, da mu da mutanenmu duka complaint namu mu rubuto, mun rubuta mun kai mashi. Kuma muna roƙo a diba mana complaint namu, saboda gaba mu 'yan jihar Katsina ne. Kuma muna so mu nuna ma Katsina Local Government wani abu. Tashoshin nan, musamman mu tashar Ƙofar Guga, in yi magana akan tashar Ƙofar Guga, inda za a maida ta under Jibiya Local Government ne. Kuma ba'adu bayan haka, wurin nan plot ɗin da aka ware ba zai isa ba. Yanzu tashan nan muna da shaguna wanda suke back and front and pex. Muna da shago 101 gaba da baya da ciki da waje. Muna da shago 101. Wurin nan ba zai yi shago 101 ba. Na ɗaya, wurin nan in an je makaifa ne, ya yi triangle ne daga mashigin da za a tahi hanyar Mami Market, ya yi bend, ƙaramin wuri ne, bai kai wurin da muke nan ciki ba. Na ɗaya dai, jama'a za su fuskanci matsala na rasa wuraren neman abincinsu.
To Muhammad Musa, za mu so mu ji fahimtar ka akan gwamnati ta tada wasu wuri wa'anda suka iri da wannan ko kamanceceniya da tashoshi. Kana ganin ba ci gaba ba ne?
Eh to, alal hakika zai iya zama ci gaba, zai iya zama rashin ci gaba. Ci gaba, abinda zai sa ya zamto ci gaba, gwamnati ta taimake mu in ta da wuri, ta ba da wuri wanda yake bisa center location ɗin hanyar da jama'a ke transport a kanta. Ba'adu bayan haka, ta ba da wuri wanda zai zamto ya mahi nan wuraren. Kuma sannan su jama'a masu shaguna a wuraren nan, ya kamata a taimake su in an tada, a ba mutane compensation, duba da rayuwa da halin da ake ciki. Alhaji Musbahu, in zaka diba, kashi 9 bisa 10 na shagunan nan gaba ɗaya babu wanda ke da jarin ₦50,000 a cikin shagon shi. To saboda Allah, yanzu in aka ce an roshe mai shago, ya fidda kyaure da kwano da katako, kuma an koma wa'in wurin outside, to ina makomashi take?
To kana ga ba za ku nemi ita gwamnati domin ta ba ku tallafi ba na ganin cewa an reni wannan tasha? Domin ai gwamnati ta ce a kafa ƙungiyoyi, kuma ku kuna da ƙungiya mai ƙarfi wadda ke da union, wadda kuma za ta iya neman komi ga ita gwamnati. Me zai hana ku nemi irin wa'annan damammaki har ya zuwa lokacin da ita tashar za ta riƙe kanta?
Eh to, alhamdulillahi, wannan wani abu ne wanda zai iya faruwa kuma ba zai iya faruwa ba. Dalilin kaucewa zai iya faruwa a tsarin ƙungiya national ne, duk inda aka nemi wani access ko ina ne za a iya samu. To amma mu yanzu ana maganar Katsina Local Government ne kadai, tasha biyar ce za a tada a cikin Katsina Local Government. To kaga abun zai yi yawa, ko kuma za mu samu ba yadda muke so ba game da taimaka mana a gina sauran wurare, saboda yau Ƙofar Guga na so, Ƙofar 'Yan Ɗaka na so, Ƙofar Durɓi na so, Ƙofar Marusa na so, Ƙofar Sauri na so. Kaga abun ne ita kanta ko ƙungiya ta jiha, to abun zan iya cewa ya mata yawa. Za ta yi ba ba za ta yi ba, amma mu za mu ga abun da aka yi bai wadatu ba. Dalili kau ba mu kaɗai ba ke cikin wannan damuwai.
To gwamnati idan ta tsaro al'amari, za ka ga cewa tun talitai ne akwai irin waɗannan tsare-tsare tun wasu shugabanni da suka wuce. Ba ka ganin cewa wannan tsari ne wanda aka yi tun talitai ne?
Eh to, alhamdulillah, hakika mun sani da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Kuma dukkan wani abu wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, mai girma ciyaman na Katsina Local Government za su zo da shi, mun tabbatar, mun yi imani da za su zo da abu don ci gaban al'umma. To amma roƙonmu ɗaya wanda muna so a diba mana yanzu, yau tashar Jibiya da ke Ƙofar Guga an ce an tada ta, to ya zamto daga nan bakin Ƙofar Guga zuwa sabon round na Army Barrack, a wannan wurin, wannan location ɗin, in muka samu wani wuri aka yi park wurin, haƙiƙa muna bisa center. Kuma sannan gari ne ya ƙara matsawa, dama ci gaba ake samu. Amma yanzu daga round na Army Barrack muna da kusan 3 kilometers zuwa wurin nan. Akwai transport, akwai yadda mutane kuma ke fama da maci na tattalin arziki a ƙasar nan.
Muhammad Musa, menene fatan ka musamman ga gwamnati akan wannan al'amari?
To fata na ga gwamnati, wa'in wuri da ta ba mu ya shiga lungu.
Kamar yadda ta yi alkawali za ta taimaka mamu, kuma ta taimaka ma waɗansu wurare wanda duk wasu al'amura suka faru ba tun yanzu ba, tun shigowar mai girma gwamnan jihar Katsina. Mu ma muna so kar ya gajiya, dan ba mutum ba ne ba mai gajiyawa tare da shi bakin gwargwado. Muna so kar ya gajiya ya taimake mu wani wurin yayi lungu, ya taimaka mamu da wani wuri wanda yake bisa hanyar nan, inda in muka koma mun tabbatar da yana bisa hanya, saɓanin fasinjoji in suka zo yanzu aka ce sai sun shiga in wasu ba su san wurin ba, wasu kuma ma kuɗin transport ɗin shi zai sa su ƙi zuwa wurin. Kuma sannan mu muna da kishiya. A misali, Katsina State Authority a gidansu suna lodin Jibiya, kuma akwai Jibiya Mass Transit, ita kuma tana nan wurin Air Center ɗin nan, suna da tasha. Yanzu yau in aka ce mun koma can, duka abu na gwamnati da na ɗan kasuwa sai an samu bambanci. Gwamnati tana sa subsidies, suna ɗauka ₦250, mu kuma muna ɗauka ₦400. Yau in aka ce sai ka je mashigin Mami Market ka biya ₦400, kuma zuwa daga nan karanci sai an kai ka ₦150 ko ₦100. Kaga mota ta koma 550, su kuma in 250 ne za ka hau cikin gari ka tahi. To kaga ina makomanmu suke? Kuma mu nan cikin wannan tashe muna da membobi, direbobi masu neman abinci wurin nan. Wallahi tallahi masu tuka mota kaɗai sama da mutum 600 a cikin wannan tashe. To kaga kau a yayin da fasinja suka ragu, ba mu sanya tattalin arzikin al'umma ba za ya koma. Shi ne muke roƙon gwamnati, don Allah don Annabi, muna roƙon ciyaman na Katsina Local Government da mai girma gwamnan jihar Katsina su taimake mu. Wannan abun mu mun yadda kuma mun yi accepted da dukkan wani abu wanda gwamnati za ta kawo, mun yi tabbatar da dan ci gaban al'umma ne, amma ta sama mu wuri wanda yake bisa santa, yadda ko da mutum zuwa ya tadda an tara tashar nan aka yi mai kwatance, zai iya gano wurin kuma ya san ba sai ya sauka wata hanya ba, e bisa wurin ne in yayi gaba zai iya abun nan.
To mun gode, Muhammad Musa, babban sakatare na tashar Ƙofar Guga, da fatan gwamnati za ta duba wannan lamari domin gyara maku, domin ku ji daɗin wannan harka kuma ku ci gaba da lamuran tasha lafiya lafiya.
Sunana Muhammadu Dan Shinkafi, MD na Liz Limited Bureau de Change nan bakin kasuwa.
To za mu so mu ji menene ra'ayin?
Well, ra'ayina akan wannan aikin hanya da za a yi, muna roƙon Allah ya sa ka shi yafi alhairi. Dan so da yawa za ka ƙi abu sai zama shine alhairi. So da za ka so abu sai zama akasin haka. Gaskiya ba zai ɗauki damuwa ya samu ran shi ba akan wannan aiki. Dan duk duniya ci gaba ake samu. Kuma wannan aikin in Allah ya so da ina ganin da yadda Allah mai sarki zai zama ci gaba. Kamar yadda na faɗi da baya zan ƙara faɗi yanzu. Ya kamata mu dage da addu'a, Allah ya sa haka yafi alhairi. Allah ka ba mu ikon jure ma laruran, dan duk abin da ya shafe ka muna nama to zai zama sai ka yi addu'a Allah ya yi ma shi. Na ukun su, Allah ka rufa mu asiri, Allah ka taimake mu, gwamnati ta ba mu wadataccen abin da zai ishe mu aikin nan.
Fa'idar ita ta da tashoshi daga cikin garin Katsina wani abu ne na ci gaba. Zan yi magana ne akan tashar unguwarmu wadda ita na sani, ni ɗan unguwan nan ne, na san matsalolin da take haifarwa. Ko da muna ƙaruwa da ita, rashin matsalolin da take haifa ya fi yadda muke ƙaruwa da ita. Sannan mutane su sani cewa duk cikin tasoshin nan da ake so a tada, mu tamu ta hi matsala, tunda ba tashar da ke cikin gari, cikin tsakiyar gari kamar tashar Ƙofar Sauri. Ta Ƙofar Marusa wajen ƙofa take, ta Ƙofar Durbi wajen ƙofa take, ta Ƙofar Guga wajen ƙofa take. Amma mu tamu sai aka ta samu kanta wani wuri inda ba yanda za mu, saboda lokacin nan an yi shiru ne, an ƙyale don a kwantar da mutane da rai. Yayin da aka samu matsala aka gina Central Market, 'yan kasuwa suka yi a koma Central Market, aka koma, sai da aka waye gari aka zo kamar ma aka tura mutane su koma Central Market a tashi daga wannan tsohuwar kasuwa. To cikin hukuncin Allah, yayin da aka tada wannan tsohuwar kasuwa, an yi da shawara a bar tasha, aka ce a'a, in dai har kasuwa za ta tashi to dole ma tasha ta tashi. Shine sanadiyyar tashin wannan tasha ta koma unguwanmu. Tun lokacin nan mu matasa Wa'anda muka san abin da ya kamata, wa'anda a lokacin nan mu malam makaranta ne, muka group, muka je muka nuna cewa aje wannan tasha wannan wuri yanzu ana ta murna aji ci gaba ne, nan gaba sai ta zama matsala. To ai dalili yanzu mutane an yawa. Yanzu idan ka fita Kosori, da inda muke tunanin za a mai da tashar, an yi gidan mai gaba da shi, kuma dan auna mutane sun gidaje. To har in ana so wannan tashi ko ta ci gaba da aiki, to ina za a kai ta? Muna ganin inda aka kai ta can, su a tunanin local government, a tunanin gwamnati, nan ne ya fi dacewa. Amma kuma mutanen unguwa suna ganin wurin ya nisa. Eh, tabbas ya nisa. To amma in ba nan ba, ina za a kai ta? To ni kira na ita da local government da jiha, mutane dai ake mulka. Har yanzu wurin nan akwai wuri nan da ka wuce gidan man na wanda ake ce ma a shashayi, akwai fili nan block kawai, block, gidan block. To ya kamata gwamnati ta share mutane hawaye. Ko nawa ne za ta sayi hilin nan, ko nawa ne, ta taimaka ma jama'a, ta tausa musu, a dawo a yi tashar nan, wanda tashin ta daga Rafuka zuwa inda muke tunanin a yi ta, ne dai a nawa ra'ayi bai da nisa. Wannan shine ƙarin kiran da zan yi.
To a ƙarshe menene kiran ka ga gwamnati?
To kira na gwamnati, idan za a yi abu, idan za a abu wanda zai taimaka, dole ne kuma a samu wanda za ce su ba a yi musu ba. Idan kuma an biya haka, to ba ranar da za a samu ci gaba. Ina kira gwamnati, wa'annan mutanen duk wa'anda za a tada, tunda ai local government tana ansar revenue a cikin tasha na shekara-shekara, so su yi ƙoƙari su ɗan ba su wani ɗan abin ihsani. Kuma a tunda duk sana'ar da kake yi rataye take da tasha, saboda ka sana'a ka dama cikin tasha kinta. Saboda ka idan aka koma can, duk sana'ar da masu gyaran mota da mai walda dai ai tashar nan suka biyo. Saboda haka in an tara ta ma sai su bi ta can su je inda aka maida ta. Fata dai local government ta ƙara faɗaɗa wurin fiye da wannan tashar, ko kuma ma dama aka wannan tasha, duk da mutane suna ganin wurin ya karanta, a hana mutane fakin tsohon mota cikin tasha. Sai ka ga yanzu nan in ka je tashar Rahuka, sai ka je yanzu mota da bata aiki, in tabbatar ma yanzu zuwa da saye ko kuma wani lokaci ka shiga ka ga motar da wani in ka tambayi motar za ta yi wajen shekara 3 an ai a ciki. Ko yanzu a yanzu wajen tasha ake fakin kullum nan, ba a daɗewa sai an banke 'yan makaranta. Ba duk tam ɗin da za a yi bayan sa sai an banke 'yan makaranta, ga islamiyya, ga 'yan firamare, kwanan duniya ana banke mutane na wuri. Wannan shine. Saboda haka gwamnati ta tashi tashar nan, duk wani mai sana'a ya koma, amma dai a faɗaɗa wurin nan. Su kuma in akwai wasu ɗan abin da za a taimaka musu na fakin sa a
To masu kallon mu, a halin yanzu muna tare da babban darakta wannan karamar hukuma ta Katsina, kuma za mu zanta da shi game da wa'annan tashoshi guda biyar da gwamnati take yunkurin canza musu sheƙa a wannan birni na Katsinan Dikko. A halin yanzu za mu ji daga bakin shi babban darakta na wannan wuri domin a jaddada bayani akan wannan al'amari, kuma mai karamar hukuma ta ɗauki mataki a kan shi.
Sunana Sani Umar Abba, ni ne darakta na ilimi, jin daɗi da walwalar jama'a da kyautata rayuwar talaka da mabukata baki ɗaya. A matsayin tada waɗannan tashoshi da ake magana na cikin birnin Katsina, waɗanda ke cikin ƙoƙo birni Katsina, wanda da ba birnin ba ce ba, ita ma wajen gari ce, amma ci gaba ya sa Allah ya sa ta dawo ƙoƙo birni. To abin da ke dalilin tada su ba wani abu ba ne ba, ci gaba ne. Ita gwamnati duk abin da kaga ta yi, ta yi ne don kyautata ma al'umma da tausayawa. Waɗannan tashoshi da na ƙofar Dirɓi da ƙofar Marusa da ƙofar Ƙaura da ƙofar 'Yan Ɗaka Da Ƙofar Sauri, dukkansu a da wajen gari suke. Allah ya kawo mu ci gaba saboda yawan al'umma, wasu na tasowa daga garuruwansu suna dawowa Katsina, wasu na tasowa daga ƙauyuka suna dawowa cikin gari, ga yawan haihe-haihe, kaga ƙaruwa ya samu. Kuma akwai ƙaruwar arziki ta yalwa na abin hawa da ya yawaita. Ita wannan tasha, duka tashoshin nan akwai lokutan da in ka je mota ba ta hin guda 10 cikinta sadda aka buɗe su. Amma yanzu ina tabbatar ma akwai tashar da yawancinsu ake aje motocin yadda ka san sadin, haka ake raɓawa, wannan ya raɓa, wannan ya raɓa, wannan ya raɓa. Su kansu da ke aiki tashoshin, da 'yan kamasho da 'yan union da direbobi, kowa na da wannan damuwai ta cinkoso, kuma ba yadda za su. Yau ko ma'aikaci ya aje aiki, ƙoƙarin shi ya samu mota 'yar golf ko wani abu ya je ya riƙa haya. Duka kaga wannan ɓangaren na sufuri an mai rubdugu. Amma duk da haka akwai al'umma waɗanda ke tahiye-tahiyen wanda ana samu. To wannan matsaci da gwamnati ta lura da shi, da yawan haɗura da ke faruwa, da rashin wajen fakin, ya aka yi tunanin a samu wuri inda za a kai su, gari ya ci gaba, kuma su kansu su samu walwala. To wannan shine babban dalili, ba don komi ba, ba an yi ba ne don a cuta ma al'umma, an yi ne don ƙaruwar arziki da kyautatawa.
To zantawa da muka yi da al'ummomin da ke amfana da wannan tashoshi, sukan yi batu kan cewa ita tashar da aka kai su yanzu ta masu nisa, sannan kuma ba ta kai mizanin waccan tashar da suke ba. Ya kuka gani a awon da kuka yi a ƙaramar hukuma?
To, maganar nisa ta tasha haka za a gani. Shi gari in ya girma, gada nan in kana hangen mita 20, kilomita 20, sadda gari yake ba komi, za ka ga komi kaman kusa ne. Amma in aka zo aka ce gidaje sun ƙaru, an tahi, an tahi, gari ya tahi, ya buɗu, ya buɗu, ya buɗu, sai ya kasance ba ka ganin nisan wurin. Wanda gada Ƙofar Durbi ya ce zai je Modoji, ko gada Ƙofar Sauri za ka Shinkahi, babu gidaje, daji ne, sai kai ta tahiya ka ga kamar wata tahiya ce mai yawa. Amma yanzu kana Ƙofar Sauri gani kake Shinkahi ga ta can wajen. Manyan garuruwa da suka ci gaba, ka in ce ma Legas, Kano ma nan kanta, akwai unguwa daga unguwa zuwa wata unguwa sai ka ci kilomita 40 baka kai unguwar ba. To shi gari girma yake. Saboda haka wannan ganin nisa, ita kanta tashar da aka tada wadda take da ita ƙwara guda a Katsina, wadda take Ƙofar Ƙaura, tsohuwar Ƙofar Ƙaura bayan gidan Allah ya ji ƙanshi Audu Fari, da a nan tasha take. Lokacin da ci gaba ya zo, kuma lokacin nan ma sojoji ne, ba wata siyasa ba ce ba, balle wani ya ce wani ya cuta ma wani. Sojoji ne suka yi tunani, suka ga girman gari, aka ɗauki tasha, aka ɗauki kasuwa daga nan tsohuwar kasuwa inda take cikin birni, aka maida ta can. Amma kuka aka riƙa yi ana cewa an kai waɗannan tashoshi da kasuwa uwa duniya. Yanzu ga cikin Katsina suke tsundugudum, kuma ƙasa ma da mata da yara sai su je, saboda an riga an sa ma rai ne dama nisan, nisan nan babu shi.
Dubawa ga gwamnati kan wannan lamari.
To, ita hukuma kahin ta ce ta halatta a buga shugabanni na tasha da union da direbobi, to sai ta yi abin da yake daidai wanda za a zanna lahiya, sai ta yi tanaje-tanaje. Kaga yanzu an hidda tasha, An hidda, an san ko mita nawa ce. Za a yi ƙoƙari, kuma ana cikin ƙoƙari, inda ke buƙatar ciko a yi ciko a gyara, saboda hili ne wanda yake ba a taɓa komi wurin shi ba. Kaga akwai gyare-gyare, za a yi canya, za a hidda wajen masallaci, za a hidda har su police station wanda gada babu. To duk in waɗannan suka tabbata, tsari na gwamnati ya kammala, to sannan za a gayyaci duk masu ruwa da tsaki waɗanda sha'anin tashar ya ta'allaka kansu, a mallaka masa ita. Kuma na tabbatar masu ga wannan lokacin sannan za su ce su ma gwanda da aka yi.
To a ƙarshe za mu so mu ji kiran ka ga su kansu wa'anda ke amfana da tashar da kuma shugabannin wa'annan tashoshi.
To, kiran da zan yi musu, abin da zan ce musu, sai su yi godiya ga Allah. To mene ne godiya ga Allah? Inda duk kake sana'a Allah ya inganta mashi kuma ba a raba ka da shi ba, yana hannunka. Ina kira su da su fahimci wannan al'amarin da cewa ita gwamnati ba ta yin wani al'amari don ta cuci talakawanta, sai don ta kyautata musu. Saboda talakawan nan da suke ganin kai da kake ganin kana waje ba kai ne gwamnati ba, shi wanda ke gwamnatin da ya wannan tunanin kai ne shi, kai yake wakilta kuma kai yake ma shi kamar bawa ne ma gare ka. Saboda haka kai ne gwamnatin, ba wani mutum ba ne ba ya zo daban wani wuri ga da wani wuri ya zo ko ya yi ma abin da baka so, kai aka yi mawa, kuma aikin ta ne in ta ga abin da zai taimaki talakanta taimaki. Saboda haka ina kiran su da su dubi wannan al'amarin da kunnen basira, kuma ina masu albishir duk abin da suke tunani na yawan ko hili, don ni na ji akwai masu koke-koken kaman hilin bai kai ba. To na tabbatar masu awo ne, saboda tashar da aka tada an san yawanta, wadda za a yi sabuwa an san. Kamar mutum ne zai gina gida, kana da gida ƙarami ka samu yalwa arziki, ai wanda za ka yi, za ka yi wanda ya ɗara naka. In ba haka ba ai asara ce, wanda ka tsaya da naka. To amma aka yi haka kuma aka ce ni yanzu kaga akwai sadda muka ɗauki mota haya kwanan nan, kwanan nan ba a yi wata 2 ba, ɗan uwana ya biki Kano, ana wuyan mai, muka je muka ɗauki shata mota a nan tasha, ɗaya daga cikin tashoshin nan, in ma ce ma ta Ƙofar Dirbi. Muka ɗauki shatan mota cewa za a kai mu Kano, zai direba zai taho tun da asuba ya zo ya ɗauke mu. Amma ikon Allah, cinkoso, wasu sun yi fakin gaban shi, wasu bayan shi, wasu gehen shi. Garin nan ya waye ya kasa hiddo motar nan a cikin tashar, sai dai namu motocin muka yi amfani da su duk da ba man muka tafi, kuma yana ta cizon baki shi kanshi. To wannan ka gani na tabbatar da su kiran da zan masu, in suka haƙura aka fahimta abu da yawa canji bai taɓa zowa ba. Ai ba a zowa kana sana'an nan a zo ga wurinka na sana'a a tada ka ba a baka wuri ba, ba a taɓa yi ba. Ko hanya za a gina, ko kasuwa za a yi, ko me za a yi, gwamnati na ɗaukar sunayen wanda suke wuri, saboda an yi ba ɗaya ba biyu ba. Wanda duk aka tabbatar da yana wuri, za a samu union ɗinsu su tabbatar da wannan wurin wane ne, wannan wurin wane ne, kuma an ɗauka, kuma duk an yi wannan. Wanda duk ka ga ya ce ya rasa wuri, dama bai da shi. Wanda ma bai da shi, in yana da rabo, saboda faɗin wurin, ina tabbatar masa za su samu wurinsu.
To a ƙarshe menene fatan ka ga wannan al'amari?
To fata na Allah ya sa muna raye muna da rabon ganin wannan al'amari, saboda an taɓa yi mu kanmu sannan fahimtar mu bata kai haka ba, da ba mu ji daɗi ba, muka zo muka ji daɗin abin. Saboda haka abin da na fahimta da wannan al'amarin, Na san in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, wannan al'amari zai ma kowa daɗi. Kuma duk abin da wani ke samu, da masu talla da masu shaguna da masu abin nan, duk inda tasha take da kasuwa maraya ce.
To masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da shugabannin tashoshin nan da kuma ita wato karamar hukuma ta jihar Katsina, domin irin yadda ta zanta da su wa'annan mutane da yadda take tunanin tsara masu wa'annan tashoshi, su kuma da irin korafe-korafensu da kira ga ita gwamnati domin ta ba su wato wasu tagomashi wa'anda ya kamata ta ba su, ma'ana ta ba su mafita da tashin wannan tasha zuwa inda aka halanta ta zauna. Da fatan gwamnati za ta duba wannan lamari domin gyara masu wannan al'amari kamar yadda ta faɗa. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma dukkanin ɗaukakin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, da kuma babban jagora Dr. Abdullahi Sado, shine babban darakta na wannan gidan talabijin, ni Misbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa me na lafiya.